Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma kamar yadda ake ji, wato ko ake gani yanzu haka, a wato zubeben ƙwarya ne na matasan dambe a gidan irin ɓamɓarewa, wanda wato a ranar Lahadin nan ake ajo wato na ɓangaren Gurmaɗa. Kuma ajon nan da za a yi, na san cewa akwai baƙi na zuwa. Daga cikin albishin da nake son gawa 'yan kallo, bayan wato taɓa a arewatawa ko jama'a, ni ba san wannan ce an buge ɗin nan ba, wannan kisan ba san wanda aka yi shi ba. Jama'a, ina zuwa, bari mata masu kallo kafin in ci gaba. Wannan kisan tunda sola na kusa da ni, jama'a aka buge ko arewata aka buge a Sokoton nan? Ba hawa da kawo
To gaskiya an buga to.
Kasan ni ana ta
Buge Ali, amma a cikin fansoshin ai da saura. Shi alin kisa nawa ya mai?
Ina zuwa, ba jama'a aka buge ko arewata aka buge?
Mu duka mu da Jamus da Arewa duk ni mu ne.
Kai baka fahimta abin.
Masu kallo, abin da ke so eh magana dama. Duka ko aka buge ko gaba ɗaya ba?
A'a.
Ko arewa aka buge.
Ba wanda ba a buge ba. An buge.
To masu kallon mu.
Dan jarida so yake kai mu ya baro.
Ba kai ko ba. Masu kallo suna san wannan gidan.
Kowa an buge.
Kowa an buge ko? To shikenan. A nan akwai fafatawa kamar yadda ake gani, wannan ɗan yalan tula. Masu kallo, kuma shi ne ya zo wai ya tare Bahagon Alkawoje saboda ya je yana hanyar Maraba a wannan gida, saboda ya zo ajin yaron su. Shi kuma ɓamɓarewa ya ce to tunda ka ce ka zo kan ma idan banza an sa muku gasa. Dan haka ba wato shi abin nan tula ya ce shi yana ya shirya wa Bahagon Alkawoje. Za mu ji irin shirin da ya mashi. Ga shi kuwa a ɗan Alimbata Isaka nan da ke wakiltar kudu a wannan ɓangare. Bayan su Sola da kuma sauran waɗanda suke ɓangaren, na ga Manu yana hararata a can wajen, saboda ya ga Sola kusa da ni, ba wani abu zai maka ba. Saboda ko akwai wata, ko wannan gaba ta riga ta kwaranye.
Haba, tana nan.
Dama ce wancan lokacin ga kirawa da za mu ji. Yanzu haka akwai waso gashi za su fafata da wato Watan Garba ko dan Malumfashi.
Eh, Autan Garba ɗan
Ka ƙara faɗin Malumfashi nan, ko tsoro kake ji ne?
Ai, Autan Garba ɗan Malumfashi.
Yawwa.
Wallahi Allah.
To an ce wai kaga abin da ya faru da ma, kaga yanda Manu Sola ya tsayawa ta romo abin nan ke wata dan mun ya bar shawara tsaya ki tsayawa, Najib ya bar shawara ki tsayawa ki tsayawa, aka mai duk ba irin wa'azi ba irin nasihar da mai bai tsaya ba. Kai kana ganin zaka tsaya ka ɗauki hannun Manu?
Eh mana, tsayawa ma kai. Tsayawa ma kai, ai fitar shi shi ya riba Sola. Ni ko ai tsayawa zan yi kau. Mai waɗuwa ya waɗi, ko ba haka ba ne ba?
Kun taɓa dan mana Manu?
Eh mana, mun taɓa damba da shi ya mun kisa biyu.
Baka taɓa buge shi ba?
Ban taɓa buge shi ba.
An sa wannan gasa, ya kake ganin? Kana ganin wannan lokaci ne yayi da za a canza lissafi, ko kuma kana ganin cewa a ko dai kuma me zai faru ya faru?
Gaskiya dai ni dai ina tunanin in Allah ya so ya yarda yana bige. In dai bai bige ni ba, ba zai bige ni ba in Allah ya yarda.
To masu Sai da tashi da alamun kamar gaba tsayawa zaka yi kenan tunda ka ce.
Ya tashi duro. A to in dai ban bige shi ba, ai ba ban bari ya bige ni, sai dai a tashi duro.
In kallo za a ce inda zaka tsaya wajen Manin, ina ganin inda zaka tsaya din to cikin ɗaya.
To tsayawa nake yi, shi ma ai ya san ina tsayawa ko ina gudu ne.
Masu kallo, in mun je wajen Malam za mu ji. Bari in je da kuna Aisha, wato wata Aisha, wata Aisha, ga abin magana.
Dan na Aisha ga.
Assalamu alaikum alin mutanen duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa da kowa, kowa fata alkhairi.
Dan ba aka ce za ku yi da dan Alin Bata Isa, kun taɓa da dan Alin Bata Isa ka?
Eh, ina ganin damben mu ya kai biyu ne ko ɗaya. Ya dai kai biyu ina ganin.
Kisa nawa ne tsakaninku?
Babu kisa.
Me ya hana kisa?
Eh?
Bata zo wani?
Ai karan kisa zuwa take yi.
Kana ba da lamuni a tun na Aisha, ka san dan Ali. Shi dai dama cikin biyu ne lissafi, in dai bai buge ba to shi ba dama ba kawo magana buge shi.
To ni ma haka take.
Kai ma haka take?
A.
Lamuni ya kamar alƙawarin shi tun daga shi a kusa yanzu.
Shi ma ya mai alƙawari, ma na mai alƙawari.
Kai tsaye fare na mun zo kan shi muji.
Ni zan ba shi lamuni da mai doka in Allah ya yarda.
Babu gobirin Gurmaɗa. Bagobiri. Arewata suna gidan nan. Sa abin magana ka ga Bagobiri, ka ga mutane wanda kake faɗin ta haɗa ku da shi a wannan Lahadin.
Assalamu alaikum. Barkan ku masoya kudu da arewa da Gurmaɗa. Ni ne Bagobiri naku ne, ina gaishe ku.
To wa kake?
Ni ina son ta haɗa mu da wanda ya buge ni nima nan gidan.
da Waye?
In buge shi.
Ka faɗi mana, ka buɗe baki.
Ni Autan Garba nake son tare da shi, ba kowa nake son tare.
Autan Garba, to shikenan.
Ni to a yawa nake son tare.
Akwai dan da ma safa da yamma. Autan Garba zai baka zai baka damba da yamma bayan sun gama da Manu.
Wai sai an je ko
Magana ta bana ji, saboda shi ma na ga samu Najib shagon Alta to ya zo wannan gida wanda aka ce ya kai shekara kusan 16 bai damba ba.
Eh.
Sai gashi kai ƙasa da shi.
To. Da me zan ce?
Eh, ka kalli kalli mana. Eh.
To ai ni wannan tausayi ma yake ban wallahi.
Tausayi ke baka?
Ni wallahi.
Amma an ga sai da kai ma sai aka cewa Najib gudun me kake yi?
Gudun me nake, lissafi ne.
Gudun ma?
Yi wallahi, ai ba gudu ba ne. Ba ga ƙarshen gudun ba. Abin da ya zo ya faru. Mai ƙarfi ne. Ban taɓa ganin damben shi ba. In na tsaya muka haɗa jiki zan iya waɗuwa. Kuma ban taɓa gani ba. Sai na tsaya na ga di lissafin shi, duk gudun nan yadda na tsaya na lissafa shi. Da na ga yanda yake, na gama ganin lissafin shi. Tukunna ba ga an ɗauke shi ba a lokacin da ake so.
An ce na ji ana batun wai a maimaita wasan, za ka shirya?
A shirye nake.
Masu kallo, ga Sola nan. Kafin in je ga ɗazu ba halattaccen magana ya ba ɗazu. Ɗazu magana shigo a haramtacciyar hanya, shigo yanzu shigo a halattacciyar hanya. Na ji an ce dan banka da Manu ka yi tsayawa, kuma ana cewa kai ka koro Manu daga Lagos, kamar yadda kai ma an ji daga bakinka. Me hana ka tsayawa?
A to ai ni ba wai tsayawa ne ba na yi ba, ni kowa ya sani ni tun can a haka nake dambe na kawai.
Hikima.
In faɗuwa ta zo ai ba ma gudu ba ne, wayo ne. Kuma akwai inda in ka matse ni dole sai mun rufe mun yi a tare da ni da kai, kuma ni in ka sa wayo ne nake sa wayo. In na tafi naushi bai bari in same shi, kuma ni sai in bari ya ɗebo ya same ni. Tsaya. Ai ba zai yiwu ba. Inda nake nuna mu haɗe to ba zai yadda ba, shi ma sai ya noƙe ya sa wayo. To kuma ni ko in baka da wayo fa, ko a gidanku ka tuna fa ba son ka ake ba fa.
Ai da ta lalace.
Sai dai a ce to ka kula, amma kuma baka ai wayo shine dar a dambe fa.
Ba ɗan yalo.
Ɗan uwa, ba tsoro ba ne ba.
Ɗan yalo, na ji gaba ɗaya jikin shi ya sanyi ne.
To Abubakar Funtuwa na me jikina zai sanyi?
Da aka ce Bahagon Alkawaji kuma an ce shi ka zo tara a nan.
To Bahagon Alkawajin baƙona ne ko ni baƙon shi ne?
Kisa nawa ne tsakaninka da shi?
Kisa biyu tsakanina da shi, na mai biyu ya mun biyu.
To amma dai irin abin da ya wa sarki a Sokoto, wanda an ce gaba ɗaya arewata suna kallon abin ko haida miƙe tsaye. Kuka yi salati kuka ce to yaƙi fa ya cin muku.
Kaddara ne Abubakar Funtuwa, mun ɗauke shi kuma in Allah ya yarda Allah zai ba mu sa'a. Mu ma za mu kawo fansan alfarman manzon Allah.
Kafin a buga wannan wasan, da ka ji labarin wasan, ka kaddara da ma abin ka sa wannan a ranku dama sai ku iya faɗuwa, ko kuma a'a kawai kai baka san za ku faɗi ba?
Ban san me ba.
Baka tunanin za ku faɗi dama, ka kaddara daga jin wasan dama jikinka baka cewa lalle za ku iya faɗuwa, ko kuma a'a kawai ka kawo kanku ci kawai dai abin da ya zo?
An ni damben mu da Bahagon Alkawaji. In dai za a tsaye da ƙafa a yi dambe turmi ukun nan da ake yi. Ɗaya sai ya faɗi.
In ba a daɗe ba a na biyu a na uku za a faɗi.
In Allah ya yarda. Ɗaya sai ya faɗi, kuma muna fatan nasara insha Allah. Fansa ce take kanmu, muna sa ran mu kawo ta.
Ya ce fansa ce a kansu kuma sun shirya. Ga ɗan alambata isakka nan, ba shi abin magana. Ɗan alambata isakka.
Abubakar Funtuwa.
Alƙawari ya ce ka fara mishi wai in dai ka ce zaka ba da lamani zaka bayar.
To Ai Abubakar Funtuwa, lamani baka ce.
Zai ba da shi ma.
Kai, ni ban iya ba da lamani ba gaskiya.
Ba ka ba da.
A dai tsaya a yi dambe, duk wanda Allah ya kwata shi shine, amma lamani gaskiya ni ban taɓa ba da lamani.
To amma ana ganin yanda kake tsayawa dukan da zo bai ba ka wuce mishi kai.
Yawwa, amma dai in ba da lamani ne wannan a'a, amma dai a tsaya a ciwu a mutu wannan za a yi. Yawwa, amma dai lamani a'a, wannan yan damben yanzu ne suke ba da lamanin nan.
Ku da tije dan Ali, ana ganin cewa ya kamata a ce ba za a yi damba biyu, ya kamata a ce ciki ko kai ko shi. Kana ganin me hana kisa tsakaninka da Bahagon da abin Autan Aisha? Rashin tsaye da kafan ne, ko kuma kana ganin akwai wani abu da ba a yi a damban kake ganin yanzu za a yi shi da hada?
To ka san shi dambe faɗuwan shi zuwa ne, sai ku yi dambe ma ga ba ta yi kisa ba, kuma a yi dambe ma ga ta yi kisa. To ina sa ran Allah da wannan karan za ta yi kisa in Allah ya yarda.
Ga abin da autan makaɗa, autan makaɗa, kai fa ana ganin gabaki ɗaya cewa kayi shiru a damban. Akwai autan auta na ya fallo da gudu, ina gaba ya kamata a haɗa ka da autan auta, saboda dama ni injury nake shine abin a duba, amma ni na san ina da ƙarfin hali. Wai ina ta ganin a yi kullum a gina ta gittawa. Me yasa har yanzu ba a ga cewa ka jawo ƙwallon wannan shi ta ba, ko na yara ka ba wannan?
A ba. To ai ni yanzu a kullum ai ni in ma ga abun nan ba ma ni ya kamata in je in kamo shi ba. Ai ni na wuce wannan yanzu nan. Duk wanda ga kai ni, duk wanda ga ma muka damba da shi ba zan je in kama, sai dai shi ya zo ya kama ni mu yi damba, ko kuma in makaɗi ya haɗa mu da shi. Amma na wuce wannan tsarin yanzu nan, je in ci ka ɗora hannunka mu yi damban da kai.
Shekarun sun an wuce wannan shekarun.
Na wuce wannan lissafi ai. Ai kullum sai dai ya jawo inda irin su auta na Aisha, irin dai sauran dai su ba wa kawo, amma ni shi dai bai zo ya kama ni. Kuma ni dai ba zan je dai na kama shi ba, ko ba haka ba ne? Kuma ko makaɗi ya haɗa mu da ni da shi. Kaga ba lalle ba na yi dan ba, tunda ni dai ba zan ci dai ɗora hannun shi, kuma shi ma ɗin ba zai ce ɗora hannuna ba. Na wuce wannan lissafi.
Ga mai ajo shi fa, kai fa ka gaya mana wanda ka gayyata.
Ba mai ajo ne suwa da wasu kake tunanin cewa Daga zaka bai ka ɗaga hannu, ka ɗaga sosai, kuma ka buɗe ka kalli kyamara, ka ga suna, ka ga masu kallo sunanka da kuma waɗanda muke sa ran cewa ganin su a wannan fafatawa bayan waɗanda muke gani yanzu a wannan bikin naka, da suwa da suwaye suke hanya yanzu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum yan kallo, kowa da kowa ban na gaji Bahagon alkawo, sannan kuma aboki na Dogon Bahagon Ziyarin da shi da wannan Shagon Jango.
Duk suna nan.
Eh, Allah sa suna nan tahi da shi da Bahagon dan Bahagon Buma.
Akwai dambe da aka sa da tsakanin Bahagon Alkawoje, wanda ake ganin cewa yanzu kamar ya ɗan taso tun da ya ci babban nama, da ɗan Yalo. Ya kake ganin wannan damben za ta kaya?
To ni dai na san dai in dai Bahago in dai za a yi dambe, kai, Allah sa Bahago yana wuce da shi.
Da ɗan Yalon? Duk kare da ɗan Yalo.
Ni ko shakku ni ban sare na ba. In dai za a yi, Bahago zai wuce da shi.
Masu kallo, mai ajo kenan ba yake magana. Ana ajo jama'a, ana ajo.
Ana aji, ana aji.
Ka ba da kusa da kai. Ta masu kallo, ga wani sabon ni a waje na ban taɓa hira da shi ba, kuma yanzu ya kamata a kalli fuskar shi ya gaya masu kallo sunan shi, sannan kuma kila shi ma ya hango wasu kawuna da suka isa girbi a wannan gida wanda ya kamata wato a girbe su. Da wa muke magana?
Ni sunana Bahagon Manu Garkuwa.
Bahagon Manu?
Eh.
Manu na Garkuwar Cindo?
Eh.
Shi yasa ka zo na kusa da shi? Manu, an kallo wani muku albishir, Manu yayi bara ya huta. Akwai wani Bahagon Manu, wani yaro mai zafin gaske, sai Shagon Manu kai. Za mu zo kan Manu tukunna. Da wa kake so ta haɗa ka?
To yanzu dai cikin yaran matasan da yana da son duk wanda zai haɗa mu dai a haɗa mu da yaran matasa.
Me yasa ka zama Shagon Manu duka irin munan duka ka tsallake ka zo kan Manu, me yasa?
Eh, ina yin shi ne sosai tun a gida, gaskiya na ji shi nake supporting a zuciyata.
Ba shi shagogon mu gani.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Manin Garkuwar Cindo.
Kamar yadda aka sani.
Kowa ya sani ni ne dai.
Manu, Manu, Shagon Garba ya ce fa, ya ce ka ji kalmar da ya faɗa.
To ai wata kalma ya faɗa?
A baka ji ba?
Ina ga bana nan ko da ya faɗa.
Masu kallo, kamar yadda aka san cewa akwai fafata shi tsakanin shi da Autan Garba dan Manufashi, wanda ya ce in dai za a tsaya a yi wannan kisan biyun nan, ka kaddara in ma sa'a ta samu a ran Lahadi zai zama cewa an dawo daidai, wato kisa biyu a ɗaya. Ana yin sha da ana kisa biyu, duwa Autan Garba, ana kisa biyu a ɗaya ko a lokaci guda?
Eh mana.
Zaka kana ganin in ka samu dama zaka yin biyun a lokaci ɗaya?
Na samu dama zan iya yin biyan mana a lokaci ɗaya.
Manu, ga Manu na Garko. Manu, kana ji, ka shirya bashi wannan wasa, sannan kuma wace shawara zaka bashi na cewa magana tsaye da kafa?
To ai ni kullum ina ba shi wasa, shi ma ya sani. Ko jiya na ba wasa, sai dai kuma ba a yi ba ne, eh ne kawai. Amma ni ai ko da yaushe ya tashi, in dai fansa ne, ko da yaushe. A hanya ko da yaushe a shirye nake in ba shi fansa.
Ya kamata akwai shawara da ya kamata kai dan da Sola a wancan lokaci wanda
Sola mun kai dambe, mun kai dai hauka.
Magana kuke hauka?
Dambe ai ba dambe ba ne, wanda ya ta gudu kama abin ga shi a dambe.
A'a, ga Sola.
Okay.
Ga hina ai.
Tunda gudu ne ai da aka biyo ni ka buge ni.
A ni kan na bi ka.
To kuma tunda baka buge ni ba, ya zancen gudu babu shi, tunda dai ban sako daga sama na faɗo ƙasa ba. Ina saman dai ba inda ne.
Daga saman ne.
Duk wanda ya hau sama ko baka ce mai matsoraci, wayo dai na yi wayo.
Yawwa, ka san wayo.
Mafita ta na duba.
To.
Ba ko ina za mu haɗa jiki da ni da kai ba.
Yawwa, tunda dai kowa da irin hikimar da yake.
Kowa da hikimarsa.
Yawwa.
Taka kai ne tawa.
Manu ya ce me yasa baka bi shi? Masu kallo.
Wallahi ka duba bidiyon, in ma an saka bidiyon, ni ba yanzu ban ga bidiyon ba.
Ba ga
Ba ma ga bidiyon ba, ina gaba ba a sake ba don gurin da yayi yawa ne.
A Amma ya ce bai san ko ƙasa ba, a sama yake, me yasa baka bi shi a sama?
Kai ka ga yadda na Bin a to kaga in an kai ga ana hurawa a ce a dawo. Ko ba haka ba?
Wato hura da ake ita take takawa burki.
Yawwa, ai amma ka sani ai ni ina daga mai kafa.
So ɗaya aka hura.
Yana kai ga ko sai na haka zan bugai kuma in daga mai kafa.
To masu kallo, kamar da gani akwai mutane da dama a wannan, wato irin su Autan Auta na wannan gida, irin su Shagon Alabo, duk suna a wannan, wanda na san cewa abokin fafatar shine Autan Dan Maza, kuma ya kamata gaskiya Fatalwa kai dole ma in magana da Fatalwa.
Amma yana cewa wai ya
Wallahi dole a kuma ga mu ga ka je ka ya isha abun magana ga su Dan Yalo.
Eh, ban ga magana ba. Ya kuna za ka ban ga ban ga surutu ba.
Assalamu alaikum. An kallo, suna na Fatalwar Shagon Alabu, Kaduna State, Rigasa.
Rigasa. Dan hayi ne ya ce shi ba kawai dan Fatalwa. Ana ganin cewa fa Tun da ka zo kawai kai matsalar ka shine Autan Ɗan Banza, kuma har yanzu kila akwai wata dama kullalliya tun kafin ku yi sanyi ne, ko a'a daga baya gaba ta haɗu tsakaninka da Autan Ɗan Banza?
Ni wallahi ban daga ba mu
Ta dambe gaba da muna magana dambe ai muke magana.
Wallahi ba ma gaba da Autan Ɗan Banza tun da muka tashi. Ko dan maza mu ba ma gaba ko mu wannan, in ya buge ni za mu haɗu a waje da shi mu gaisa mu wannan. Kaf a cikin arewa ni shi kaɗai ne ma zan ce ma wanda za mu yi dambe da shi sosai, wanda baya ɗaukan fushi da ni ko wani gaba da Har ga Allah ba zan buɗe baki in ci ga kisan da na mai ba, shi ma na san ya manta da yawanci.
Kisa ne tsakaninka da shi? Ko ni na manta lissafi.
Ko ba ka ba, an kwan biyu.
Masu kallo, ya ce an kwana biyu, kuma gaskiya an yi ai wato kisan ya yi yawa. Saboda wato ƙarancin lokaci za mu tsaya a nan, saboda kun ga duk inda mana kuke gani a wannan waje, wato wasu kenan, kuma Bahagon Alkawoje ne zai zo a wannan gas fafata da shi da wato Ɗan Yalo. An ce ana gayyata kowa da kowa, kuma za mu ci gaba da muku hira.
Ga wani ɗan Madrid kuma.
Sana Abubakar Adam.
Ga wani nan.
Na baku lafiya, bisalam.
Ya dan banka da Bakon Rabe. Ya wannan dan bashi da Bakon Rabe.